A safiyar yau ne muka sami labarin cewa masara ta kai naira 60,000 duk buhu ɗaya daga Martaba FM mita 88.
Mai gida, ni fa yunwa nake ji tun ɗazu ka tsaya sai jin wannan banzan rediyon kake, ya kamata ka je ka nemo min abin da zan ci.
Haba baby, kina jin fa yanzun nan aka gama cewa abubuwa sun yi tsada, gashi bani da sana'a, ban san yadda zan miki ba. Dan Allah ki haƙuri mana, akwai sauran garin kwakin da ya rage jiya, sai ki jiƙa ki ci.
Kan bala'i, ka ga na yi ma kama da wadda za ta ci garin kwaki? Da ka ɗauko ni a gidanmu garin kwaki ka ga muna ci? To ko lahira ne sai ka je ka nemo min abin da zan ci, idan ba haka ba ka sake ni.
In sake ki? Haba sweet, idan na sake ki na zan samu kuɗin da zan auro wata? Ai ko gara na tashi na je na nemo miki abin da za ki ci.
Saura kuma ka ƙi dawowa da wuri in ma hau mai yashi.
Ga matata ta ce idan ban kawo mata abin da za ta ci ba za ta bar min gidana, kawai sata zan koma.
Yawwa babba, an shaida shanun miliyan 10 ne, yanzun nan za na kawo ma kuɗin, kakka wani damu, zan kula maka da su.